الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 16 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 3 ga watan Jun shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Minnatun Rahman fi fiqhi sunnati wal Qur'an na Abu Ubaida Usama bin Muhammadin al-Jamal, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Don ba manta ba, muna ƙarƙashin Kitabul Jana'iz, littafin da ke bayani dangane da hukunce-hukuncen jana'iza. Ina son mu musulmi mu sani babu wani abu wanda musulmi zai yi daga cikin ayyuka baki ɗaya face sai yanda musulunci ya tsara mai cewa ya yi. Muna da komi. Wannan kuma muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya tattala mana komin a sanda muke da bukatan shi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. A cikin wannan littafi muna ƙarƙashin babu ma yajibu alal marid, babin da ke bayani akan abubuwan da suka zama wajibi ga mutumin da yake mara lafiya. Na farko, mala yake cewa alal maridi an yarda bi qada'illahi. Wajibi ne ga mara lafiya zuciyan shi ta gamsu, ya amince da hukuncin da Allah madaukin sarki ya ɗora a kan shi na wannan rashin lafiyan da yake ciki. Wa yasbira ala qadarihi, sannan ya yi haƙuri a kan ƙaddaran da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mai na wannan lalurar rashin lafiyar. Sannan wa yuhsinu dhanna bi rabbihi, ya kyautata zato ga ubangijin shi cewa baƙin jinin shi Allah maɗaukin sarki yake yi ya sanya mai rashin lafiyan ba. A bisa tsari ne na Allah maɗaukin sarki yakan jarabci bayin shi, har ma muna da labari ya jarabci bayin da suka fika daraja kai, da annabawa da manzanni duk sun yi fama da rashin lafiya. Mala ya kawo mana hadisai guda biyu a wannan gaba. Rashin lafiya ba fa sai wai wanda ake sa ran kila mutum ba zai iya tashi a cikinta ake son ya kyautata zato ga Allah ba. Da akwai rashin lafiyan da kai kana ganin majinyacin kai ka san zai wahala a tashi. To ko da ciwon kai ne, ko tuntuɓe kai, ko ma menene, amma an fi ƙarfafa irin wannan jawo hankali na cewa mutum ya samu kanshi a wannan yanayi game da mutumin da rashin lafiyan shi ya zafi ake ganin tashin zai yi wuya. Allah ya sa mu dace. Thaniyan, na biyu, mala ya ce wa yambagi an yakuna bainal khawfi war raja. An so mara lafiya ya zama a tsakanin tsoro da kuma fata. Ma'ana mutumin da yake wannan halin to ya riga halatto da lahira a cikin zuciyan shi cewa ko yanzu ko an jima dai akwai yiwuwan zai tafi. To ya zama Zuciyar na cike da tsoron Allah maɗaukin sarki a kan zunuban da ya san shi ya aiwatar da su, domin bai san halin da zai iske Allah a ƙiyamar ba. Sannan yana mai fatan samun rahama da jin ƙai na Allah sakamakon 'yan ayyukan da ya aikata kyawawa da yake sa ran Allah maɗaukin sarki zai iya karɓa ya mai rahama. Ya khafu iqaballahi ala dhunubihi, ya zama yana jin tsoron uquban Allah maɗaukin sarki sakamakon zunuban da shi ya san yana da su. Wa yarju rahmata rabbi, a lokaci ɗaya kuma yana fatan samun jin kan Allah maɗaukin sarki, domin shi Allah ghafurun rahimun ne. Allah ka ji kanmu. To haka ake so duk mutumin da yake yanayi da hali na rashin lafiya ya samu kanshi bainal khawfi war raja. Dalili akan haka, Mala ya ce an Anas radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dakhala ala shabin wa huwa fil maut. Anas ya ce annabi ne ya kai ziyara, ya je duba wani matashi. A lokacin wannan matashi yana dab da rasuwa. Faƙala, sanda annabi ya tsaya kan wannan mara lafiya, annabi ya ce kaifa tajiduka, ya jikin? Ƙala, sai matashin ya ce wallahi ya Rasulallah, inni arjullaha wa inni akhafu dhunubi. Ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ni ina fatan samun rahama da jin kai na Allah madaukin sarki, sannan kuma ina jin tsoron gamuwa na da Allah sakamakon zunuban da nake tattare da su. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce la yajtami'ani fi qalbi abdin fi mithli hadha al-mawtin. Waɗannan ababe guda biyu, alkhawf war raja, ba za su taɓa tattaruwa a cikin zuciyan wani bawa daga cikin bayan Allah a irin wannan yanayi ba, illa a atahu Allahu ma yarju, face sai Allah maɗaukin sarki ya bashi abin da yake fata, wa aminahu mimma ya khafu, sannan Allah maɗaukin sarki ya amintar da shi dangane da abin da yake ji ma tsoro. A lokacin da mutum yake dab da yake yake dab yake gargaran mutuwa, a ce zuciyan shi ta san Allah Maɗaukakin sarki zai iya kama shi da zunubi ya mai uquba, a lokaci ɗaya wannan zuciyan kuma ta san cewa Allah Maɗaukakin sarki zai iya lulluɓe shi da rahama, to babu wanda zai marabci waɗannan ababe guda biyu a cikin zuciya ɗaya face ya samu abin da yake fata, abin da kuma yake tsoro face Allah ya kiyaye shi. Allah maɗaukin sarki ke mana wannan baiwa. Shi sa duk yanayi, duk hali da ka samu kanka a ciki, kar ka manta da Allah. Sannan kar ka ɗauka kai ne mai makanka, nema wajen Allah. Mun gane wannan? Ba abin da Allah maɗaukin sarki ba zai iya ba. Zai iya gafarta zunubi baki ɗaya. Mun tuna mutumin da satan likkafani yake yi, sai an binne mamaci a cikin kabari, zai bi dare ya haƙe kabarin, ya sace likkafanin, ya je ya ɗinka, ya je kasuwa ya siyar. Shi wannan ɓarawo ne. Wa yake masata? Gawa, mamaci, wanda ba inda za su haɗe nemi gafara, a bashi ya zuba aljihu, ya je shagali ya sha'anin gaban shi. Amma da ya zo ya samu kanshi a yanayi na rashin lafiya, ya tsinci kanshi a gargaran da shi ya san zai wahala ya tsira, sai tara 'ya'yan shi ya ce kun dai san sana'ata ko? Kuma kun san wannan abin da nake ba abu ne mai kyau ba ko?
Sai bar masu wasiyan cewa in ya mutu to su ƙona gawan shi, su tara tokan waje ɗaya su raba biyu. Kashi ɗaya su shiga tsakiyan teku, sai iskan nan mai ƙarfi na teku ta taso, sai su fito da wannan toka sai su sheƙe shi a teku, iska ta kwasa ta ɗaiɗaita shi a cikin ruwa. Ɗaya ɓangaren kuwa su bari sai iska mai ƙarfi ta taso na kan tudu a sahara, sannan sai su fito da ɗaya ɓangaren sai su sheƙe, iska ta kwashi wannan toka ta ɗaiɗaita a sararin subhana. Ya ce tsammanin in yi haka to yana ganin zai tsere ma azabar Allah madaukakin sarki, domin muddin Allah ya iya tattala shi waje ɗaya, to shi ko yana da yaƙinin cewa zai ko sha mamaki. A aikace suka yi haka. Ana gamawa kuma Allah maɗaukin sarki sai ya umarci iskan teku da ta tudu cewa su haɗa tokan waje guda. Allah maɗaukin sarki ya gina shi a bisa ƙa'idan kun fayakun. Sai ga shi gaban Allah maɗaukin sarki. Mun gano wannan da kyau ku? Ga shi gaban fada mai abin zai magana da shi. To sai me? Akwai wanda ya siya magana? Allah ce kai me yasa kai wannan abu? Ya ce tsoronka ya Allah. Allah ce je kana gafarta maka. Allah shi da yake shela, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ku ji fa Allah, bayi masu laifi, bayi masu taɓargaza, Allah maɗaukin sarki yake shelan kiransu cewa su sani kas yanke tsammani daga rahmar Allah maɗaukin sarki, domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah maɗaukin sarki yana gafaran zunubai kaf, koya zunubin yake, komin yawan zunubin, koya ko al'amarin ya kai. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Shi yasa kar ka yanke tsammani daga samun rahamar Allah madaukin sarki koya ko zunubin ka yake. Ana fahimtar wannan? Wannan ko ba lasisi ba ne na cewa to zage konduwa kai ta aikata ayyukan laifi, ayyukan da ba daidai ba, domin kana sa ran Allah madaukin sarki mai gafarin zunubai ne baki ɗaya. In bai gafarta maka ba fa. Mun gano wannan? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wani hadisi da muka kare karanta shi, malai hadisi ne kyakkyawa, al'imamu Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunan nashi a Kitabul Jana'iz a lamba hadisi na 983. Ibn Majah ya fitar da hadisin a Kitabul Zuhud a lamba hadisi na 4291. Albani ya kyautata wannan hadisi cikin Ahkamul Jana'iz a shafi na 11. Allah maɗaukin sarki ya saka masu da alkhairi. Na uku daga cikin abubuwan da ake son mutum ya ƙoƙarin tsarewa da kiyayewa a lokacin da yake bai da lafiya, Mala ya ce wa iza kana alaihi huquq, in ya zama akwai haƙoƙi a kan shi, falyu'addiha ila ashabiha, to ya maza ya mai da haƙƙin nan ga masu ita. Misali, ƙila ana bin shi bashi, ƙila akwai jingina a hannun shi, ƙila ya taɓa dukiyan wani ba a bisa yardan ran shi ba, ƙila ya zagi wani, ƙila ya ci amanar wani, ya dai cutar da ko musulmi ne ko ba musulmi ba, ko wane ne, to ya ƙoƙari ya maza ya mai da haƙƙi ga masu ita. In ta yassara lahu zalika, in wannan ya sawwaka, wa illa, in ko bai samu sassauci da sauƙin da zai iya hakan ba, aw bi zalika, to ya maza ya bar wasici. Mun baro a baya, annabi ya ce yana daga cikin abin da ya zama lallai ga bawa, to kai ya bari ya kwana ɗayan biyu uku haka kwanaki face sai wasiyan shi na nan rubuce tare da shi. Abin da ake son ka kai musulmi ka sani, ana son ne ya zama kana da wani littafi na musamman na wasiya, wanda duk abin da kake son ka yi sai kai maza sai ka rubuta a ciki.
Kun gano wannan? Ba wai sai abin da kake sa ran in ka mutu ba. Yanzu kamata ya ka samu littafi babba kamar girman wannan. Abin da kake sa ran za ka yi an jima da asuba, sai ka rubuta. Abin da ka ci bashi, ka rubuta. Abin da ka ba da bashin shi, ka rubuta. Wane kuna da rashin jituwa, ka yi mai abin da bai kamata ba, kai ka san Allah bai halatta maka yin wannan abin ba, ka rubuta. Haka za ka yi ta rubuta abubuwa abubuwa. Kana nan in ka biya wancan bashin, sai ka zo ka soke. Idan ka roƙi wancan gafaran ba daidai ba da kai mai, sai ka zo sai ka soke. Kana nan kana rubuta waɗannan abubuwa na rayuwanka, shine a matsayin diyarinka, ɗungurungum ɗin rayuwanka, abin da kake son ka aiwatar ka yi a cikin 'ya'yanka ne, iyalanka ne, abokanka ne, harkan kasuwancinka ne, harkan nemanka ne, harkan kome. Kana nan kana wannan, kana wannan, kana wannan, sai yau sai ka mutu. To kai tsaye za a ɗauko wannan littafin ne fa ta bi. Mun gano wannan? Dama ka fitar in ka rasu, wane zai ma wanka, wane zai sa ma likafani, wane ne zai ma sallah, su wane sa ka a cikin kabari, su wane si kaza, wane, duk waɗannan abubuwan ka tabbatar da ka rubuta su duka. To sannan sai a riƙa bin haƙoƙ. Kun gano wannan da kyau ko? Duk sai a je sai a biya. Amma mutane ɗauka suke idan aka ce a rubuta wasiya, to mutum zai rubuta abin da yake sa ran in ya mutu ne. A ɗungurungum ɗin littafin rayuwanka ne. Za ka riƙa yi ma kanka budget ne. Kun gano wannan? In ya ne kake da ita, sai ka ce kana sa ran za ka aurar da ita lokaci kaza, ko za ka aura ma wani. Haka yake yi. Kanan kana rasuwa, sai a ɗauko wannan, sai a ce ga abin da wane ya, ga abin da wane ya ci. To sai a yi ƙoƙari sai a zartar da wannan wasiyar. Amma in ya zama har ya kai ga rashin lafiya yi ma tsananin da ba za ka iya rubutu ba, kuma ga abin da kake son ka rubuta, to sai ka bar wasiya a lokacin ka faɗi cewa a yi kaza, a yi kaza. In ka warke shi kenan, in ba ka warke ba ka mutu, sai a ce to bayan abin da ka rubuta na wasiya, ga kuma ƙarin bayani kuma a rubuce ko a magance. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Domin kakkasa tsammanin za ka yi jiba fa, don za ka iya samun kanka a yanayi na mutuwan fuji'a, nan da nan kawai ka fita baka dawo ba, kuma ga abubuwa a ranka da yawa kana son ka faɗi, kuma abin ba zai yi ka faɗi ba. Za mu ji hadisi, wani sahabi ko sahabiya za su zo za su bayyana mana haka, cewa innansu da ta samu daman yin magana, da ta bar wasicin cewa a yi mata kaza. Yasa ko me za ka yi, zamanto kana nan da littafinka na musamman na rubuta bukatunka, ko da ko wannan ba za ka kira shi da littafin wasiya ba, saboda mutum mugu ne ko mutum yana da matsala, yana leƙawa ya ga ka rubuta wasiya, to Allah Allah yake ya buɗe ya gani. Ana ko ba a yi? Wanda bai halatta mashi ba. Kawo misali, mutum ne ya aje waya, wai Allah Allah kake ka buɗe ka ga me ke ciki. Wannan bai halatta ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Akwai abubuwan da mutane suke yi, ina jima rayuwansu, su je lahira a kwashe abubuwan da suka yi kaf a ba wasu. Mutum ya tsinci kanshi cikin waɗanda za a yi mafallasa, saboda kawai ya yi abin da zuciyan shi ke so, ya burge kanshi ko ya burge wasu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Dalili akan haka, malai ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga sahabi Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce man kanat lahu mazlamatun li akhihi, duk wanda ya zama yana da wani cuta ko cutarwa da ya ma wani ɗan uwan shi, min irdihi, na mutuncin shi. Ku ji wannan jama'a, ba a wasa da mutunci. Duk wanda ya ƙoƙarin taɓa mutuncinka ko, to ya ƙoƙari ka kare mutuncinka kuma ka neman ma kanka ‘yanci. In ba haka ba, mutane suna zuwa suna faɗin maganganu na ƙarere a kan al'umma. Kai hankali da wannan. Ababe guda uku ne annabi ya bar wasicinsu, kuma ya bayyana matsayinsa ɗaya da Ka'aba, matsayinsa ɗaya da harami, matsayinsa ɗaya da watanni masu alfarma. Ya ce jinin musulmi, dukiyan musulmi, Mutuncin musulmi. Ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradukum alaikum haramun ka hurmati yawmikum haza fi shaharikum haza wa fi baladikum haza. Annabi ya ce ku sani jininku, dukiyanku, mutuncinku a tsakankaninku ku musulmi haramun ne. Irin alfarman garin nan naku, a wannan wata naku, a wannan yini naku. Shi yasa duk mutumin da yake a sha ruwan tsuntsaye da mutuncin musulmi saboda kawai jita-jita da an ce an ce da ina tsammanin wane ba zai man ƙarya ba, kai hankali da ƙarshen rayuwanka. Kuma kai kar ka ji ana taɓa mutuncinka ka ce to ai Allah ya isa, rabu da su, fito fili ka fayyace wa al'umma gaskiya yadda al'amari yake. Idan al'umman nan sun ɗauka wannan, sun ceci ayyukansu na alkhairi da za su yi tinƙaho da shi wajen shiga aljanna. Idan al'umman sun yi biris da wannan, to shikenan ka shirya Allah maɗaukin sarki ko dai ya ɗibo ladansu ya baka, ko ya ɗibi zunubanka ya aza musu. Haka abin da ya shafi dukiya, ba a taɓa dukiyanka ka ce wai a'a ai kawai shikenan je ka Allah ya isa, sai kai fafutuka. Shi yasa hatta annabi an mai tambaya, mutum ne ya shiga gida da zumman zai kwaci dukiyar wani, ko yana son ya taɓa rayuwan wani, ko yana son ya ci mutuncin iyalanka. Annabi ya ce duk fafutukan da za ka yi wajen kare mutuncin waɗannan ababe da kake da alaƙa da su ka yi. Mutumin ya ce in ya kashe ni fa? Annabi ya ce ka mutu shahada. In kai ka kashe shi fa? Annabi ya ce kakar banza. Kun gano wannan da kyau ko? To ba ta yadda za a yi a waye gari a ce mutuncinka ana ƙoƙarin a zubar da shi, wai ga ce wai waɗannan mutane da ke ƙoƙarin yi maka wannan wai har yau suna da wani immunity. Kun gano wannan da kyau ko? Wai da aka ja baki kai shiru mutuncinka ya lalace. Babu wannan. Kuma duk mutumin da kaga yana ƙoƙarin zai taɓa mutuncin wani, tsammani yake yi idan ya lalata mutuncin wani to shi zai samu ɗaukakan da yake nema. Ba lallai ba ne. Ya ishe mu a rayuwance inda za mu buga misali mai hankali ya gane, lokacin siyasan nan na bana ba irin ɓatancin da ba a yi shugaban ƙasanmu na yanzu ba. Yanzu wannan ɓatanci da taɓa mutuncin shi ya ba masu ɓatancin cin nasara? Ya ba su ba lallai ba ne. Sai ka ci mutuncin wani za ka samu abin da kake so. Wannan ba lallai ba ne. Shi sa ku yi taka tsantsan kan wannan. Shi sa annabi ya ce mazlamatul li akhihi min irdihi, cutarwa da kai ma ɗan uwanka na mutunci. Kuma bari ku ji, har yau mutanen ba su fahimci me ake ce ma ka taɓa mutuncin mutum ka roƙe shi ya yafe ba. Misali ni ne za ka zo ka ta yawo wannan unguwa wancan unguwa, kai ta waya kana text, kai ta tara mutane kana bayani cewa wane mutumin banza ne, wane ya kaza, wane ya kaza, wane ya kaza. Kana nan sai ka gano abin nan fa ba daidai ba ne, ƙarya ne. Sai ka zo ka same ni kaɗai a ɗaka, sai ka ce wane dan Allah abin da ne maka kai haƙuri. A lokacin sai mutum ya tuno girman Allah, da Allah maɗaukin sarki yana son masu yafiya, sai ka ce na yafi. Ai Ƙur'ani ya ce falyafu wal yasfahu. To idan wannan abin da ka ce ka yafe yana da alaƙa da mutunci, to bai yafi ba. Matsayin shi ɗaya da matsala na mutum ya ba da fatawa a addinance, fatawan nan ta zama ba daidai ba. Ba ka zuwa kawai ka ce Allah na tuba ka yafe ni. In kai wannan Allah ba zai yafe maka ba. Ba ka tuba ba, to illal ladina tabu sai ce me? Wa aslahu. Fatawan da kai mummuna sai ka je ka gyara ta. Wa bayyanu, sai ka bayyana ma al'umma kuskuren da kake a kai na da da daidan da kake a kai na yanzu. To haka abin da ya shafi mutuncin wani, sai ka koma ka bayyana cewa abin nan da na faɗi na aiko da saƙo a kan wane da, to na gane ba daidai ba ne, kuskure nake a kan shi, saboda haka ga daidai ɗin yanzu. Duk inda wani ya taɓa jin labari sai ka bi shi ka gaya mashi. Ai mai yiwa na faɗa maganan ya tafi, wanda ya rage naka. Duk inda za ka je ka nemo ka faɗa, sai ka je ka nemo ka faɗa. In ba haka ba Allah maɗaukin sarki ba zai yafe maka ba. Kun gano wannan da kyau ko?
Shi yasa duk wanda zai ma ƙarya, duk wanda zai ma ƙage, duk wanda zai ci mutuncinka, bayan wani lokaci sai zai ce maka wane ya haƙuri, kakka yafe mashi, ko wane ne. Ka ce je ka bi ƙa'idan tuba sannan ka dawo. Duk inda ka san ka ɓata ni, ka ci man mutunci, ka je ka wanke ni a wajen, ka tabbatar da cewa ni mutumin kirki ne. Da duk inda labarin ya kai daga nan zuwa bangon duniya, sai ka je ka yi wannan. In ka gama tsab, ka zo ka gaya man in tabbatar da haka ya faru, to sannan sai in yafe maka. A lokacin da jama'a suka ɗauki mataki irin wannan, to za su tsare mutuncinsu, sannan za su tsare mutuncin sauran al'umman musulmi. Amma irin yadda ake a sha ruwan tsuntsaye da ya maɗiɗi da mutuncin mutane ko, wallahi irin wannan abubuwan da ake ko, to yana daga cikin shirme da shiririta da al'umma suke yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce au shay'un, annabi ya ce ko menene ma, in dai haƙƙi ne na wani musulmi, annabi ya ce fal ya tahallilhu minhu, ka je kai marmaza ya halatta maka al-yauma. Ba za ka je wajen mahaifin shi ba, ba za ka je wajen ƙani ko wan mahaifin shi ba, ba za ka je wajen kawun shi ko wani wan shi ko wani ɗan uwan shi ba, shi da kanshi zai wakilci kanshi. Mun gano wannan da kyau ko? Fal yuhallilhu minhu, ka je ka nemi halattarwa daga gare shi al-yawma, a yau, qabla alla yakuna dinarun wala dirhamun, tun kafin lokaci yayi sanda babu dinare ko dirhamin da za a yi cinikin biyan bashi da su. Mun gano wannan da kyau ko? Kana da dama, mutum ne ya je ya gama cin mutuncin ka tsaf, ya gama wulaƙanta ka da tozarta ka tsaf, ya yama ɗiɗi da mutuncinka a gari ko ina. In ya zo ka ce mai sai ya je ya bi diye waɗannan abubuwan, bayan ya gama in ya taso ya dawo, sai ka ce to ba zan yafe ba ni kam sai ka yi man kaza, sai ka sai min fili a GRA, ko sai ka biya min kujerar aikin haji, ko sai ka yi man kaza. Ka sa mai sharaɗi mai gauni. In yi maka wannan shikenan sai ka ce ka yafe mai. An gano wannan da kyau ko? Kana da dama. Saboda mutane a tunkuɗe su game da haƙƙin musulmi, dan a yau an mai da musulmi da jinin musulmi ba komi ba. To kakka bari ranar kiyama a waye gari ka je da wani abin da yake mallakan wani musulmi ne. To shine sai annabi ya ce in kana lahu amalun salih, in wannan mutum yana da aiki na ƙwarai, ukhidha minhu bi qadari mazlimatihi, to sai a ɗibo gwargwadon yadda ka zalunci ɗan uwanka na ladan da za a iya ɗiba a bashi. Ƙila ka shekara 10 a sanda ka balaga kana azumin Ramadana cikakke, sai a ɗibi shekaru 7 a biya shi. Saura nawa? 3. Karka ce to ai lada na raguwa. Ai daga sanda aka cire ladan Ramadana na shekara 10, to yanzu Allah yana bin ka bashin azumin Ramadana na shekara nawa? 10. Yanzu bala'i ya faru tsakaninka da Allah kuma. Idan aka ka balaga ka shekara 10 kana sallah karɓaɓɓu, sai aka ɗibi sallanka na shekara 2 ko 3 aka biya wani musulmi sakamakon cutar da shi da ka yi, to matsalan da kenan Allah na nan na bin ka bashin sallah na shekara 2 ko 3 wanda baka yi su ba, saboda wani ya kwakushe su. Idan aka zo auna aikinka za a ga ba waɗannan sallolin. Ba za a ce ka yi amma ba ladan ba, ka shiga matsala kawai. Kenan sanda za a zo maka hisabi ana bincika sallah aka gabata, to ka shiga uku. Ana bincika azumi a gabata, ka shiga uku. Shi sa kar ka kuskura ka saki wallahi haƙƙin wani musulmi ka taɓa shi, ko da ko kana ganin wai kana da wayau ko kana da dabara ko kana da salon zance da iya ɓatanci da makirci, ai bari kai kaza dan ka ƙoƙarin cimma wata manufa, to ka ji bala'in da kake ƙoƙarin sa kanka. Kai bari in gaya maka, ko da kuwa ka kiyaye haƙƙin maƙocinka ne, aka waye gari aka kwashi ladan haƙƙin maƙota da zumunta aka biya wani bashi, Allah maɗaukin sarki sai ya tuhumce ka game da zumuntan da kuma haƙƙin maƙotakan da aka umarce ka da kiyayewa. Idan baka kiyaye waɗannan ba, to kana da matsala babba da zai biyo bayan ka ranar kiyama. Shi sa kowa shiga taitayin shi. Shi sa duk tsiyan da za a yi, duk rigiman da za a yi, duk rashin fahimtar da za a yi, a tsaya a nan gidan duniya a ci ta ƙare.
Amma duk wani abin da ya shafi ma'ajiyanka na aikinka na kware ko Allah kar ka yadda wani ya taɓa kowaye. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Annabi ya ce wa in lam yakul lahu hasanatin, in ya zama bai da ayyukan ƙwarai, ukhidha min sayyi'ati sahibihi fahumila alaihi, sai a je a ɗibo zunuban wannan wanda ka cutar ɗin sai a kwarara a kanka. Misali, kila ba mamaki an zo an auna cutar wanda kai mashi, babu zunubin da ya daidai da wannan abin da kai mai, sai dai ya taɓa zina sau 10, sai aka ɗibi zina guda 7 aka ɗora ma. To idan aka je bincike fa, za a maka binciken zina guda kaza ne fa. Ƙila ya taɓa luwaɗi, ƙila ya taɓa cin haram, ƙila ya taɓa kaza, za a maka hisabin wannan abin kamar fa kai ne ka yi shi. Kuna gane wannan da kyau ko? A haka za a tuhumce ka, kai ne ka taɓa wannan abin ba shi ba. Shi yanzu aka je binciken aikin shi za a ga wannan wajen babu, an riga an kankara wannan zunubin, yanzu ya koma kanka. Kuna fahimtar wannan bala'i jama'a? Yanzu akwai riba ka je ka zauna a dandali kana gulman wani kana zagin shi? Akwai riba ka riƙa buga waya kana ɓatanci ga musulmi? Akwai riba ka riƙa aikawa da text messages zuwa ga al'umma dangane da mutuncin mutane? Yanzu ko da ko ba court, ba wajeje da za a je neman haƙƙi, kai a matsayinka na musulmi mai imani ya kamata ka yi ƙoƙarin sa kanka a cikin wannan garari. Kowa shiga taitayin shi, kowa ya san cewa Allah madaukin sarki yana a madakata, wallahi ya sa mai ido. In ka sake za ga sakiyan da ba ruwa kuwa. A waye gari a ce wani ya yi laifin kisan kai, an je lahira ka cutar da shi, an duba an ga cikin zunubai kaf ba abin da ya daidai da kai a biya shi sai kisan kai, a ɗauki laifin kisan kai a ɗora maka, ya za ka yi? Ana fahimtar wannan da kyau ko? Yasa annabi ya ce tun wuri, tun kuna da juna, duk mutumin da yake da haƙƙi a kanka, maza ka je ka nemi halattarwa a wajen shi. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Mazalim, lamba hadisi na 2349, da Kitabul Raqa'iq a lamba hadisi na 6534. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa anhu radiyallahu anhu, har ila ya wannan hadisi daga Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya kara mashi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi lalle annabi ya ce, atadruna manil muflis? Annabi ya ce kun san wane ne al-muflis? Mal muflis, wane ne fallasashe? Kun san waye fallasashe? Qalu, sabai suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Fallasashe a cikinmu shine wanda bai da ko asi, bai da ko taro, bai da ko kobo, sannan kuma bai da kama siyar, shine mata. Ba ka da kuɗi ko ba ka da kayan kuɗi. Yanzu misali, in ba ka da kuɗi mai yiwa kana da fili, in ba ka da kuɗi mai yiwa kana da wata akuya kyalla, in ba ka da kuɗi mai yiwa kana da wasu tufafi ko wasu takalma ko rediyo ko sauran kayayyakin da inda za ka sa su a kasuwa da lali zai iya baka kuɗi a hansa. To fallasashi a ciki shine wanda bai da kayan ka, bai da na rataya. Haka sahabbai suka ba annabi labari. Faƙala, sai annabi ya ce, innal muflasa min ummati, kun san fallasashe ko cikin al'umma na, yati yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin, shine wanda zai zo ran tashin alkiyama ga sallah cikakku karɓaɓɓu, ga azumi cikakku karɓaɓɓu, ga zakka cikakku karɓaɓɓu, wa yati kada shatama haza, amma zai zo ya zagi wani. Shi sa duk mutumin da yake ƙoƙarin ɗora ka kan zagin mutane, idan aka kira ka aka ce faɗi cikakken maƙiyinka duniya da lahira, shi za ka nuna. Sau da son yake saka ka cikin fallasan lahira. Ni ca nike yi, Ƙur'ani ya gaya mana alaikum anfusakum, ko aji da kanshi, la yadurrukum man dalla idza tadaitum.
Ca nake yi ka iya kanka, kasancewa kai ne Allah madaukin sarki zai tsare maka hisabin aikinka kai kadai. Allah madaukin sarki bai gwama ka da hatta mahaifinka ko mahaifiyanka wajen ku shiyarin littafin aikin lada ko na zunubi ba. Ya wani zai iya ingiza ka don cimma manufan zuciyar shi, kai ka riƙa yin abin da zai iya zame maka matsala, ya sabbaba maka bala'i duniya da lahira? Ca nake yi wannan matsalan koda ko gaba ne zai haɗa ka tsakaninka da sauran musulmi da kake rayuwa tsakaninsu a duniyance, bai kamata ka sa kanka ba. Ballantana rikici tsakaninka da musulmi a gaban Allah madaukin sarki ranar kiyama. Wannan bai kamata mai hankali da tunani da hangen nesa ya tsaya ya lura da cewa akwai matsala in ya yadda ya sa kanshi a ciki ba? Wallahi al'azim jama'a, kowa ya kalli kanshi kuma ya makanshi karatun ta natsu. Wane kana da matsala da su wane, ba sai ka sa cikin fitinan zagin su ba, can ta matse muku, ni ban ni in zauna lafiya lau. In ko kana neman shawara na ne, ka ji tsoron Allah, abin da ka san ba daidai ba ne ka bar shi, abin da ka san daidai ne ka bincika ka ga ba haƙƙin wani a ciki, inda wallahi ka bari. In ba ka ba yanzu bai wuce dai ai ma tafi ba, a ce ka zama da ka yi ƙoƙari iri kaza, ka kifar da wani, ka kifar da wani, an waye gari ka ƙure wani, ka ƙure wani. Wallahi wannan ba zai fishe ka ba, kuma wannan ba zai haifar maka ɗa mai ido ba. Shi ma kai mai wannan nasihan, ba wai ka zama injin yaɗa jita-jita cikin al'umman annabi, injin yaɗa ɓatanci cikin musulmi ba. In ka zama wannan, na rantse da Allah ba za ka yi daraja a lahira ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai yake cewa wa yati kada shatama haza, zai zo ya zagi wane, wa qadhafa haza, yema wane ƙazafi. Jama'a, ko kun ɗauka wai ƙazafi shi ke na ce wane ya yi zina, wane ya yi luwaɗi, wance ta yi maɗugo, wane ya yi istimna'i, wannan su ne kaɗai ƙazafi? Hatta wannan yarfan siyasa da 'yan siyasa suke yi ƙazafi ne. Kun gano wannan da kyau ko? Wallahi ƙazafi ne mai zaman kanshi. Duk wanda bai iya kare kanshi daga wannan ƙazafi ba fasiki ne kowaye. Mun gano wannan? Jiyan da a wannan zamani aka riƙa sha ruwan tsuntsaye da mutuncin mutane, mutane masu mahimmanci da mutunci a wajen Allah ba kamar malamai, a cewa an ba malam wane kaza, an ba malam wane kaza, an ba malam wane kaza. Wanda ke faɗin maganan da za ka je ka zauna da shi, kana wajen aka yi, wai wane ne ya gaya mai, ya ji daga wajen wane, ya yi bincike daga majiya mai tushe, maƙaryaci kawai. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Na rantse da Allah, irin wannan ƙazabce-ƙazabce da mutane suke za su waye gari su samu kan cikin fallasa. Barin haskaka muku al'amarin 'yan siyasa in ba ku fahimce su ba. In ba ku shiga cikin harkan siyasa ba kwa gane matsalan 'yan siyasa. Yau idan ina siyasa, wannan yana siyasa, malamin nan yana siyasa, sai zama ga ubangidanmu nan. Sai ni da malamin nan sai muga wannan yayi gaba a cikin wannan harka. To fa komowa za mu yi daga baya mai ta ƙoƙarin yarfa mai maganganu iri-iri na ɓatanci, yadda sauran al'umma za su nisance shi. Mai yiwuwa ana ganin shi da tarin jama'an da ya ba shi daman kusantakan oga ne. Idan oga ya gane huhun ma'ahu ne bai da kowa, to zai ƙoƙarin dare mashi. Akwai wannan a cikin gidan siyasa. Kun ji ɗaya? Na biyu, akan yarfa mai irin wannan yarfan siyasan da koda ko mutanen da ke tare da shi suna nan, to amma in mai gidan ya ji, za a ƙoƙarin mai da shi baya, su waɗannan su kuma a ja su gaba. Kuma ƙarya ce tsagwaranta, ba a taɓa yi ba. In ka zauna da 'yan siyasa za su ce maka gaskiya ne. Wannan rukuni ne daga cikin rukunan siyasa, shine ƙarya. Don mutane sun kasa fahimtar wai ɗan takara daban, siyasa daban. Ɗan takara ya zauna ce zai muku famfan fura, zai muku kaza, wannan ƙarya ne da ɗan takara yake yi. Wannan bai daga cikin rukunin siyasa. Rukunin siyasa a cikin gidan siyasa ake yi, a cikin jam'iyya, a cikin 'yan tafiya na rukunan ƙaryan siyasa take. Shine ƙoƙarin ɓatanci ga juna, ƙoƙarin ɓatanci ga ɗan takara da sauransu, amma ba alƙawuran ƙarya da ake ma jama'a ba.
Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? To duk wanda bai fahimci wannan ba, wai dan siyasa ya gaya mai, sai ya ɗauka yadda ka san Annabi ne ya aiko Abubakar ya gaya mashi, ko ya ɗauka yadda ka san Allah ne ya aiko Jibrilu da saƙo, sai ya ce wai ɗan siyasa wane ne ya gaya mashi. To inda gaske kike, ku haɗu da ɗan siyasan da wanda aka yi maƙaryan, ka ce ya maimaita. Za ga da wannan ɗin da wancan in gida ɗaya suke, kawai sun tafa sun ce za mu haɗu. Ba za su yi fada tsakaninsu ba, ce iskancin ma za mu haɗu. Kun ga wai shi ma zai me zai rama cin da dama addininsu ne wannan ƙaryan a cikin gida. To kai da kake wajen gidan da baka san harkan ba ko, to na rantse maka da Allah, kar ka sa kanka cikin wannan fitinan. Ɗan siyasa zai iya saba Alkur'ani ya rantse kuma ƙarya yake yi. Kun gano wannan da kyau ko? To kai hankali da ƙazafi ga musulmi haka siddan mutlaqan. Duk waɗanda aka yi maƙarya, mafi yawancinsu sun fito a gidan rediyo, musamman an ce ka ce, sun ƙalubalanci maƙaryatan, sun ce su zo su nan in ba ga tsoro ba. Sun je? Sun je? Ba wanda ya je. Akwai wanda ya ban mamaki, ya ce, "Jama'a, ku kalle ni nan." Ya ce, "Wallahi ni ba malami ba, kai ni ko darajar ladani ban kai ba. Me yasa aka sa suna na a cikin jerin giyan malamai an bani kuɗi?" Ya ce, "Rigima na ne fa na siyasa tsakanina da wance da suwani, shi ne fa kawai sai aka kuga ni cikin tsahon malamai cewa wai an ba mu kaza, an ba mu kaza, an ba mu kaza. Da wannan kawai sai muka lissafa cewa hatta waɗancan malaman da aka sa sunansu ƙarya ne aka yi musu." Amma wannan ne ake yaɗawa, za a ɓata wani, za a ɓata wani. Kuna ɓata mu kanku lokaci ne. Kun gano wannan da kyau ko? Kar wanda ya sa kai cikin fitina da irin waɗannan shiriritan da ake yi, ko kare kanka kai. Ni wallahi da an ce an bani kuɗi ma daɗi zan ji. Kai in ka isa a baka mana. Stupid of the year kawai. Mun gano wannan da kyau? A baka mana. Ko gano wannan da kyau ko? Ni har na kai da darajar da za a ban a wannan ai matsayi ne, ai wannan manƙaba ce a sahatu siyasi, daraja ce mai girma, martaba ne mai marmuka. A ce ka kai martaban da ma a siyasan da kake yi wa har za a baka kuɗi, ai daraja ne, kai babban mutum ne ai. Sai mutum ya ce, "Wallahi jama'a, ni ba ban kuɗi ba." Ha ni an bani ma ba da gudu zan zo ma an faɗi, in ce kaza ka ban. To malam, me labari? In ce ba zan baka ba. Ina fatan mun gano. Mutane jahilai ne. Wai ni ne zan jira wai jahili na man fatawa? Annabi yake cewa duk abin da aka ɗauko aka baka ba roƙa kai ba, ya ce me? Ka karɓa. Amma in kuwa ba a baka ba, ya ce kakka ƙwalla faranka a kan shi. Ba haka maza Allah ya faɗi ba? Hadisin nan bai cikin Bukhari? Sai wani shege kawai don yana da ra'ayin shi sai zai ce maka ai in kaza ne kaka karɓa. To jira nake sai ran da ka zama wane Rasulullahi tukuna, sannan za ka iya cin gyaran Annabi a can. Nabi da yake da jawami'ul kalim, sai mu ga sarki mu kaukis ya bashi kyauta, ya mayar ko ya karɓa? Hajjaji bin Yusuf Sakafi yana ba su Abdullahi dan Umar kyauta kuma suna karɓa, kuma kashe mutane yake yi, mugun sarki ne. Ina kasa gane waɗannan abubuwa. Kuma General Buhari da kanshi ya ce in sun ba ku ku yi me, amma ku zaɓe mu. Ka ji maganan janar. Mun gano wannan da kyau ku? Waliyin zamani. To ne za mu ɗauka maganan waliyin zamani ko maganan stupid of the year? Mun gano wannan da kyau? Ni na mamakin waɗannan abubuwan ne fa. Wai an bar jahilai suna magana a fagen ilimi da ijtihadi. Yanzu ne irin waɗannan maganganu sai a ce ai an ba shi kuɗi ne. Ai na fi ƙarfin ka ce an bani kuɗi. Mun gano wannan da kyau ko? Na fi ƙarfin wannan. Kuma ne an bani, akwai wanda nake tsoro ne duk duniyan nan. Na rantse da Allah, na fi ƙarfin ji tsoron wani. A da irin shekarun da ke jibge a kaina da irin exposure da nake da ita, na fi ƙarfin ji tsoron wani. Har da mun zai ta an baka, in ce ni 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 baban ba. Yanzu na ce an ban, za ka zo ka kwata ni? Ko za ka claiming kana da haƙƙi ne? Yana kuma bata ma kanku lokaci. Yanzu ba ga hayaniyar siyasan ta wuce ba? Eh, ta ƙare ko ba ta ƙare ba? To ku ko riga kun gama naku.
Duk masu ɓaɓatu sun yi ɓaɓatu, masu hayaniya sun yi hayaniya, wanda aka jibga an jibga. Kun gano wannan da kyau ko? Sai mu ce maku masu wahala ku gudu. Yanzu cin roman siyasan kuma mu ne, ko an ƙi ko an so, kuma bayan da ka iya sai dai ka jira 19 kafin lokacin kuma mun ƙara ƙarfi a ciki. Na fata mun gano wannan da kyau. Ka san mawaƙi ya ce masu gudu su gudu, mu ko muka ce masu wahala ko wahaltu, muna na a gefe. Kama a ce a je tsakiyar fili ne a ta wasa da ƙwallo, kai kana can kusa da gola, can sai wani mai tsautsaye sai hauro maka ita kawai sai a kafanka, ba garawa kawai za ka yi ba. To mai hikima kenan. Shi sa lamba ta da shi bai wahalar komi, shi mai yake yi? Zai ƙara, zai finishin ne kaɗai, yana gamawa ake matafi, wanda ya gara mai ana mai tafi. To abin da zai faru da ku kenan, wahalallun banza, wahalallun wofi, ba hikima. Ku gano wannan da kyau ko? Eh mana, hikima wani abu ne wanda Allah yake cewa wa man yu'tal hikima faqad utiya khairan kasira. Gaskiya ne, duk wanda Allah ba shi hikima alheri mai yawa yana nan zuwa. Allah ka tsare mana imanin. To irin wannan yan ƙazabce ƙazabce, wala ku hankali da shi. In ba a yi abu kana wajen ba ko, kar ka sake ka karas, kar ka sake ka za bakin ka kai shiru kawai. Wani ka ji labarin an ce ka ce ni ma na ji, domin aka je ka ce ba abin da zan ce cin da ba na wajen, kawai ka shiru ka raba mu kanka asiri. Amma a ce kaza, ita cewa wannan ranar yana nan zuwa, ita cewa shi na ran na wasu ɗalibai sun kawo man ziyara, cikin abubuwan da suka bade suka ce malam kana shan zagi, na ce ba komi, ai girman kenan, babba joji ne, na ce ba komi. Na ce wallahi shi yasa in na kalli irin waɗannan abubuwan sai in ce ina sa rai da aljanna, don ina ta hangen yan dako. Na ce mai yiwa kuma kuna ciki, ni na ruwana wallahi malam, kana tsammanin zan je lahira ne ka zage ni, ka ci mutunci na, ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni, in ga za a ɗibo zunubi na a ɗora maka in wuce aljanna in ce na san ka? A ci gaba da maka lodi kawai, ci gaba da maka lodi, ba kunnin gashi ba, a aza maka kawai ni in wuce. Ina daga aljanna sai in ɗan ɗaga windo na, Allah in ganka maza na bugu kamar sun san jaki, ya na iya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa akala mala haza, kuma ya ci dukiyan wani. Wai har mutane gani suke wai in sun ci dukiyan wasu wai kamar sun ci halaliyansu ne. Mun gano wannan da kyau? Kamar sun ci halal. Kaga mutum kana bin shi kuɗi ya ta maka haka haka, ya bari kuɗinka ya zo hannu ya ƙi, ya biya dimurmushi haƙƙinka, gani yake wannan halal ne gare shi. Allah duk wanda ka san akwai kuɗin shi a hannunka, kai maza ka kai mashi abin shi, ko da ta dabara ne ka yaudare shi, ka kai mashi, kai mai bayani. Gara ka yadda da bayanin da za ka yi mai yau ko sama da bayanin da za ka yi ranar nan da za a wannan abun. Kun gano wannan? Sai ce wasa faka dama haza, ko ya zubar da jinin wannan. Kun san yana daga cikin dokan da na sa a masallacin nan, cewa an kama ɓarawo ko an kama komi, kar wanda ya ce ne komi a kawo man shi nan. Wani zagi ne ustazai a nan ba su yi man ba, ni ma wakaci ne. Yadda ba zan yadda in zubar da jinin musulmi ba, ba zan yadda kuma ku zubar da jinin musulmi ba. Saboda lalle ya sata, amma hukuncin Allah shine a zubar da jinin shi. Eh, ba zan yadda Allah madaukin sarki ya maku hukuncin zubar da jinin musulmi mai laifi ne kuma a yi man tambayan me yasa ina kallo ne shiru ba. Kun ji yau dai dalili ya sa na gaya muku dalilin da ya sa. Ai ƙaunan juna ya sa muka tare muke addini tare haka. To ba zan yadda dan dai kawai kuna tsaron mu kuma ku zo ku fada cikin haɗarin da ranar kiyama kuna kallon aljanna za ta yi muku wahalan shiga ba. Wannan asalin cin amana kenan. Akwai lokacin da in kun tuna an taba kama ɓarawon takalmi a nan, kun tuna? Na ansa takalmin na aji, Na ansa kuɗin masallaci muka tar ɗan a caɓa, na biya shi, na ce kai shi gida. Ba inda ba kai na an zage ni ba, ba inda ba kai na an zage ni ba. Wai na kai ma ina ɗaure ma ɓarayi gindi ne. Ɓarawon ne za a biya mai kuɗin a caɓa. Na farko, ba za mu iya bin wannan kes ɗin ba. Na biyu, in na bar shi da samari, Allah kaɗai ya sa abin da zai biyo baya. Amma da muka kama ɓarawo na gaba da 'yan banga suka zo, ba mu ba su ba. Wannan hukuma ta ba su izinin su tuhuma duk abin da suka yi wannan su da hukuma, amma harkar na wajenmu. Wallahi na hannu du'atun la qudatun, mu masu da'awa ne, mu ba masu yanke hukunci ba ne. Shi sa duk wanda ya zo da matsala, in 'yan banga na kusa mu ba su, in ɗan sanda na kusa mu ba shi, in babu ɗaya kanwan biyu mu sake shi. Wani zai ci, a to malam yaya kai malam ni fa lahira na tafi man duniya, wal akhiratu khairun. Ana fahimtar wannan? Jinin musulmi, jama'a, inda zaka san jini na da haɗari ko a nan waye san da me ake jini? Zai yi mutum in ya rasa jini a ɗibi na akuya a zuba mai? Zai yi bature ya ƙera jini a ƙara ma? To ka gane tun daga nan wajen jini matsala ne. Karka yi da ko wajen yankan ƙumba, wallahi jinin musulmi ya zube. In ya zube ko, wallahi duk wanda ya ce ma ba komi, ƙarya ya maka. Kowaye malami ne, ƙarya yake yi. Malamin malamai, annabin annabawa, manzan manzanni, Muhammadun Rasulullah ya ce da matsala. Kun gano wannan da kyau ko? Kar ka sake. Haka mutunci, shi mutunci ko matsalan shi jini ma gara ma an yanka za a ga ya zube ai. Shi mutunci yana ina? Za ka iya taɓa mutuncin mutumin da ke Amerika. Shi yasa suke cewa madara ne, in ya zube bai ɗibo. Shi yasa ba a yadda ka taɓa mutuncin wani ba. Haka dukiya abin zaman gari ne. Shine wasafaka dama haza, ya zubar da jinin wani, wada raba haza, ya jibgi wani. Wannan doke-doken cikar wanda ya zo mana da shi nan, kar wanda ya zo da shi nan. Akwai waɗanda da dama mun samu saɓani da su. Abin da ya sa ba na faɗa, saboda ina tsoron kada in taɓa mutuncin musulmi. Kun gano wannan? Amma su za je su ba da labari saɓanin haka don ba sa tsoron wannan. To malam, wannan na sa mutuncinka na zuba, sai in ce ba komi. Akwai yanayin da zan zo zan yi maganar. Akwai wanda za mu samu saɓani da shi don na hana shi dukan wani kawai. Kuma ba fa kisasi aka yi ba da ya ce walakun fi fil kisasi hayatun ya ulul albab, bai mana ba ne muka rama wannan ne, wannan babu komi. Amma haka siddan mutlaqan ka kama duka, shi sa hatta islamiyu ni ban yadda da dukan yara da ake yi ba. In kuna yi ma ku daina. A riƙa yawo da bulala cikin yara, wai ana firgita su, wai in ba da Allah ya tsine ma wanda ya ce sai da bulala za a karatu. Wani shege ya ce sai da bulala za a karatu. Eh, na rantse da Allah, makarantar islamiyya so ɗaya aka taɓa duka na, ko ban yi ba, ko hasidin iza hasada ya san akwai daidai ni dai. Kun gano wannan? Ku daina kwata-kwata, ku bari a san abin da za a yi, a jawo hankalin ɗalibai, a san abubuwan da za a yi. Amma ana dukan yaran mutane kamar an san jakkai. A ina ka haka? Wallahi ku bari, kar ku je ku shiga cikin wadaraba haza. Ka bugi mutum ba a bisa haƙƙi ba, kana tawilin banza da ba za ka iya defending wajen Allah ranar kiyama ba. Ku hankali da wannan. In shaɗan yana son ya hallakar da kai, sai ya baka kai ta ibada, kai ta duk waɗannan abubuwan, ka zo mutumin kirki, hafizi, muta dayyini, muta masiki, muta komi ma, sai ya baka a bisa irin wannan matsalar. Baka komi sai dukan 'ya'yan musulmi siddan mutsalakan. Ya gaje lahira duk waɗancan ayyukan da kai a kwakushe a raba ma al'umma. Ya gaje lahira mala'iku su ta jibganka.
Allah shi kyauta. To shine sai yake cewa fa yuta haza min hasanatihi, a ɗebi ladan shi a bawa ne, wa haza min hasanati, wa na ma a bawa ne ladan shi. Fa in faniyar hasanatuhu, in ladan shi ya ƙare, qabla an yaqda ma alaihi, kafin ya biya abin da ke kan shi, ukhidha min hatayahum, sai a koma na ɗibo zunuban bayi, fa had alaihi, ana kwararawa a kan shi, sun matsuri fin nari, sannan sai a jefa shi wuta. Waɗannan abubuwan jama'a ba sa cikin musulmi, ba sa yawa ana yin su. To dan menene ba za a musulmi wa'azi, a jawo hankalin shi, a umarce shi da ya tuba, ya bari abin da ya kamata ya yi don ya samu rahamar Allah ba? Allah ka shiryar da mu. Wani hadisi ma ya ce al-Imam Muslim ya fitar da shi a kitabin Albirri was Sila wal Adab, lamba hadisi na 2581. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala lamma hadara Uhud. Jabir ya ce yayin da aka zo yaƙin Uhud, da ani abi, ya ce mahaifina ya kira ni minan laili, a cikin daren da washe gari za a yi yaƙin Uhud. Faƙala, mahaifina in ji Jabir sai ya ce, ma urani illa maqtulan fi awwal man yuqtal min ashabin nabi. Ya ce ni ina ganin ina daga cikin 'yan farko-farko waɗanda za a fara kashewa daga cikin sabon annabi. Wa inni la atruku ba'adi a azu alayya minka ghaira nafsi rasulillah. Ya ce wallahi ni ina ganin in dai ka ware annabi, ba wani mai daraja da mutunci da ɗaukaka da nake ganin shi da martaba a raina sannan in ba kai ba. Wa inna alayya dainan faqdi, ana bi na bashi ka biya man. Kun ji wasiya kenan ko? Wastausi bi ikhwatika khairan, sannan ka yi zamantakewa da kyautata ma 'yan uwanka ƙanninka mata. Fa asbahana, wayan gari ke da wuya, fa kana awwalu qatil, sai zama mahaifina ne farko wanda aka fara kashewa. Masu iya magana suna cewa ittaqu firasatal mu'min, ku ji tsoron tsinkaye da hasashe na mumini, fa innahu yanzuru bi nurillah, yana gani da hasken Allah ne. Su sahabbai siffan su ashuddawu alal kuffari, kafiri suke ɗanɗana ma, ruhama'u bainahum, a tsakaninsu kuma akwai tausasawa. Amma su ko su wa'e ashuddawu alal mu'minina ruhama'u bil a'da'i. Ni ara koma baya kenan. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, lamba hadisi na 1351. Mala ya ce wala budda ministi ijali bi misli hazil wasiya, babu makawa mutum in yana da irin wannan wasiya ya maza yayi. Li hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah madaukin sarki ya kara masu yarda, annan nabi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce ma haqqu mri'in muslimin, ba haƙƙi ne na mutum musulmi ba, lahu shay'un yusi fihi, wanda yake da abin da yake son ya bari wasiya, ya bitu lailataini, ya bari ya kwana biyu, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, face wasiyan shi na nan rubuce a wajen shi. Kar ka sake kai maza, umarni daga annabi. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Wasaya a lamba hadisi na 2738. Muslim ya fitar da hadisi a Kitabul Wasaya a lamba hadisi na 1627. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sakamakon ƙurewar lokaci za mu saurara a nan. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.